Tunda har a yau ni dai inda zan samu bawahabiye da zai kawo min da sarihin nassi ba.
Na me kake buƙata a kawo maka insha Allahu? Ina son ka to ka bayyana ma duniya kowa ya ji buƙatar ka insha Allahu.
Cikin Jawahirul Ma'ani yanda aka ce Salatul Fatihi tafi Alqur'ani, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, alanan zan fito in bayyana na bar dariƙa cewa da muke.
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin. Ka tattara naka da naka yau ka bar tariqatu Tijjaniya. Yan uwa masu albarka, yau Abul Fatahi zai hita tariqatu Tijjaniya, ya so bai so ba. Amma kahin in kai inda zai kawo da kanshi da kanshi zai karanto wurin, zan tunatar da mutane a lokacin da mun ka shigo cikin TikTok mun karanto cewa Sheikh Ahmad Tijjani ya ce, wato summa amarni sallallahu alaihi wasallam bi ruju ila salatul fatih ma ughliq. Yace sa'altu an fadlha fa akbarani awwalan bi anna al-marratan wahidatan minha ta'dil min al-Qur'an sitt marrat. Yace ya gamu da manzon Allah kiri da muzu, manzon Allah ya kawo mishi salatul fatih, yace Tijjani daga yau kai ta karatun salatul fatih, amma ka sani fa. A sai Tijjani ya tambayi manzo Allah ce to me afalalawa ga salati? Sai manzo Allah ce tana daidai da karatun Alkur'ani so shidda. Ina fatan kun fahimta. Can gaba yace so 6,000, to nan so shidda dai zamu magana. Sai mun ka karanto wurin, sai an tarika Tijjani sun ka ce wannan Jawahir Ma'ani suka ce na yan izala na, sun ka ce bugun yan izala ne, suka ki yarda da shi. To alhamdulillahi da Allah zai tona musu asiri ya nuna cewa tariqa batattu ne, wai suna amai ne su lashe, suna cewa ba su son abu kaza, in sun gane shehu ya faɗi to suna yarda da shi. Ko sun yi shekara 1000 suna cewa ba su yarda da kaza ba su yarda da kaza, duk ran da karatun su ya kai sun kaga lalle shehu ya faɗi, to wallahi suna yarda da shi, sai dai su to kuma su yi ta kwaskwarima. Ina fata kun fahimta. To insha Allah yanzu zan jan hankalin mutane kuma zuwa ga wani abu kafin in kawo Abul Fatah ya rabuci kansa. Yanzu cikin mutane a ce nan cikin mutane akwai ɗan zina, akwai wanda an kaifa ta hanyar zina. Ina fatan kun fahimta. Sai wani hizo ce don Allah wurin ga akwai shege. In akwai waɗanda adda hankali mi za su cewa? Cewa suka yi eh akwai shege. Ko da ba a ce nan ga akwai shege ba ɗazu, ku saurara da kyau, cewa an kai akwai ɗan zina, amma ba a banci kalmar shege ba. Duk mai hankali ya san da uwa in an ce akwai shege ai ya san da akwai wannan, shine a Hausa ga ce ma shege, wanda bai da uba, wanda an kaifa ta hanyar zina. To yanzu in wani ya zo ya ce muku, ina muku tambaya, ya zo ya ce a ƙarya ne, babu shege wurin ga, ɗan zina ɗaya a akwai wanda an kaifa ta hanyar zina. Wanda ya faɗi hakan ga mai hankali ne ko wawa ne ko dabba ne? Jama'a ku ce dabba ne, tunda kowa ya san ɗan da an kaifa ta hanyar zina shine ake ce ma shege. Wanga ina muku magana ne ku riƙe wanga magana da kyau, dan zan kawo Abul Fatahi ne ya zo ya karanta inda an ce salatul fatih ma ugulka tana daidai da Alkur'ani so shidda. Ina fata kun fahimta. Kaga in an ce abu yana daidai da Qur'ani so shidda, kaga kenan sai ka kawo Qur'ani ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, sannan yayi daidai da wannan abun guda. To a lokacin da ka kawo Qur'ani guda lak, masu hankali, ka ɗauko wancan abun daga daidai da wancan Qur'ani so shidda, me za ka faɗi wurin nan? Cewa kai kuma salatul kana cewa wanga abun yana daidai da Qur'ani, ba ka faɗi, sai dai ka ce yana wanga abun yahi Qur'ani guda, wanga abun yahi Qur'ani biyu, wanga abun yahi Qur'ani uku, wanga abun yahi Qur'ani huɗu, wanga abun yahi Qur'ani biyar, wanga abun yana daidai da Qur'ani shidda. Duk mai hankali ya sani hakan ga wanga wai ina son in kashi ne don ku tabbatar da abin da zan kawo wa mai hankali duka za su yarda, amma mahaukata ba za su yarda ba. Na'am. Don haka Abul Fatahi, zo ka karanta bayan ka yarda da Jawahir Ma'an na Sheikh Ahmad Tijani, zo ka karanta mana da cewa Sheikh Ahmad Tijani ya ce Salatul Fatih ma'agulka tana daidai da Qur'ani so shida, sai ka tattara naka da naka kai ta cikin tariqatu Tijaniya.
Amarani bin ruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatul fatih. To kaji, manzan Allah ne ya umarci Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya ce masa ya koma kan salatul fatihi lima ugulika. Ya ce falamma amarani bin ruju'i ilaiha, da ya umarce ni na koma kan salatul fatihi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sa'altuhu, sai na tambayi manzon Allah an fadliha, game da falalanta. Akhbarani, ya bani labari, awwalan, daga farko, bi annal marratal wahida, marra kafa ɗaya, min ha, daga salatul fati, ta'adilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai, ladan karanta ta yana daidai da ladan karanta alqur'ani sau shida.
Na'am, Abul Fatahi, so nawa? Ƙara maimaitawa mu ja, ƙara maimaitawa. Salatul Fati tana daidai da Qur'ani so nawa? Ba ko so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, har so shidda.
Ƙara karanta kowa hijiya.
Min alqur'ani sitta marrat, tana daidai ladan karanta ta yana daidai da ladan karanta alqur'ani sau shida. Summa akbarani thaniyan, sannan ya bani labari.
Na'am, a kaka kawo kashi na biyu, ya isa. Can kashi na biyu sai an kai tana daidai da Alkur'ani so 6,000, kaka kawo wurin ma. Nan ɗai ya wadatar cewa Salatul Fati tana daidai da Qur'ani so shida. Kenan sai an ka Qur'ani shida take daidai da Salatul Fati guda. In ka Qur'ani biyu, dole ka ce Salatul Fati ta yi Qur'ani ɗaya, ta yi Qur'ani biyu. Ka hita tariqatul Tijjaniya, ka hita.